Daga fadar Kremlin a ƙasar Rasha, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya tabbatar da karɓar baƙuncin jakadan ƙasar Koriya ta Arewa a fadar mulkinsa ta Kremlin domin tattaunawa akan waɗansu muhimman al'amura da suka danganci cigaban ƙasashen nasu guda biyu. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana karɓar baƙuncin babban jakadan ƙasar Koriya ta Arewa a babban fadar mulki ta Kremlin da ke Moscow a Rasha, inda ya bayyana cewa za a tattauna waɗansu abubuwa da suke da jibi da yanayin siyasa da kuma ci gaban ƙasashen guda biyu a lokacin da yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ke ɗaukan sabon salo. Mai magana da yawun bakin shugaban ƙasar ta Rasha Dmitry Peskov ya bayyana cewa wannan ziyara za ta taɓo abubuwan da suka shafi lamuran tsaro, siyasa tare da ɗorewar zumunci da alaƙa mai ƙarfi tsakanin ƙasar ta Rasha da ƙasar ta Koriya ta Arewa. Masana sun yi hasashen cewa wannan ganawar ta zo a lokacin da ake zargin ƙasar Koriya ta Arewa da cewa tana samarwa da ƙasar Rasha makamai a cikin wannan yaƙin take gwabza tsakaninta da ƙasar Ukraine. Sai dai wasu na gani Rasha da Koriya ta Arewa suna yunƙurin ƙara ɗinke duk wata baraka da ke tsakani domin ƙara samun ƙulla alaƙa mai kyau tsakaninsu a lokacin da takunkuman ƙasashen yamma ke ƙara matsin lamba tsakanin ƙasa da tsakanin fadar mulki ta Pyongyang da kuma fadar mulki ta Kremlin a Rasha. An bayyana cewa wannan ganawa tana zuwa lokacin da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yake ziyara a yankunan na Asiya, inda ya shugaban yayin barinsa fadar mulki ta Washington DC yana cikin jirgin Air Force One aka ji lokacin ɗan jarida ake tambayarsa cewa shin ko za ka amince da sanya ƙasar Koriya ta Arewa a cikin ƙasashen da suke da mallakin makamin nukiliya? Trump ya amsa da cewa eh, ya kamata, domin suna da makamin nukiliya kamar yadda ya faɗa, inda a gefe guda aga tamkar wannan furci na shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai buɗe wani sabon babi ga hukumomi a ƙasar Amurka wayanda tintintini suka ƙi amincewa da ƙasar Koriya ta Arewa a matsayin ƙasa mai mallakin makaman nukiliya, yayin da shugaban ƙasar Amurka a wannan karin ya tabbatar da cewa ƙasar tana cikin ƙasashe masu mallakin makaman nukiliya a duniya. Shugaban na Amurka Trump kafin tashinsa zuwa yankin ƙasashen na Asiya ya bayyana cewa ina da buƙatar ganawa da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim, ku tura masa jawabi, kuma ana ku tura ku isar masa da wannan saƙon cewa ƙofar ƙasar Amurka a buɗe take. Sai dai a ɓangare ɗaya shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya bayyana cewa ƙasarsa tana shirye domin ganawa da ƙasar Amurka mace ƙasar ta Amurka za ta sauya daga waɗansu ƙudure-ƙudure wanda ƙasar take da su. Bayanai sun bayyana cewa alaƙa ta yi tsami tsakanin ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar Amurka tun a cikin shekarar 2019 sakamakon takunkumin da aka lafta wa ƙasar ta Koriya ta Arewa a kan shirinta na ci gaba da ƙera manya-manyan makamai na zamani irin su nukiliya, yayin da ƙasar har zuwa wannan lokaci ta ƙi sauka daga muradan da ake buƙata na ƙera irin waɗannan makamai duk kuwa da takunkuman karya tattalin arziki da suke kan ƙasar ta Koriya ta Arewa. Abin lura, wannan labarai da rahotanni sun kasance mafiya gaskiya daga abubuwan da manyan jaridun ƙasashen waje tarayyar duniya suke wallafawa. Duk abin da aka ji na ambata ya zo ne a cikin jarida, ba wai ra'ayina ko kuma wannan shafi ba.